Shine zaman tahiya na farkon nan muka ce shine mutum ya lankwasa wannan ya kwantar da ita, wannan kuma ya me, ya kafe ta. To wannan shi ake kira Allah al-iftirash. Wannan ana yin sa kamar yadda na faɗa a raka'a ta me, ta biyu. Idan sallar asuba ne sai a yi shi a ainihin wato raka'a abin nan, raka'a ta ƙarshe na tahiya. Ina yin tahiya sai a yi sallama. Idan kuma sallar azahar ce, to raka'o'i guda biyu na farko ake wannan zaman, shine al-iftirash. An gane? To sannan sai al-iqa ko at-tawarruk. A al-iqa shine ake yin sahi kuma a raka'a ta nawa? Ta ƙarshe. Zaka zamo wannan kafar taka ta hagu ta higo ƙarƙashin singalalin tsintsiyar wato ƙwaurinka na dama, ka sake kafe dai wannan yatsun ɗazu na ɗazu da aka yi al-iftirash. To wannan shine a tahiyan ƙarshe ake yi, musamman ga salloli masu rakawo'i guda uku da kuma masu rakawo'i guda huɗu, irin azahar, la'asar da isha da kuma magariba. To sai at-tawarruk, shi kuma ana yin sa ne ko al-iqa, ina suna ɗan ruɗa ne, nakan manta wanne ne at-tawarruk da al-iqa, amma na riƙe al-iftirash. Shi kuma wannan ana yin sa tsakanin sujuda da sujuda, tsakanin sujuda da sujuda. In kai Allahu akbar haka, to in ka dago ba haka ake so ka zauna ba. Babu laifi, wasu malamai suka ce in kayi hakan, amma in kana so ka bi tsari na sunna a sallah, in kai Allahu akbar, in ka dago haka Allahu akbar, to haka ake so ka yi. To zaka tafi sujuda ta nawa kenan? Dan haka duk wanda ya leko ya ganka a haka ya san sujudar farko kai baka yi ta nawa ba, baka yi ta biyu ba. An gane ko? To wannan shi ake yi a abin nan. Don haka akwai at-tawarruk, akwai al-iftirash, akwai kuma al-menene? Al-iqa. To sai at-tarabbu, wanda shine na huɗu. Shi kuma at-tarabbu ana yin sa ne idan mutum zai sallah a zaune. Domin shi kansa sallah a zaunen sai an koya maka akramaka Allahu. An gane? Ba wai kawai kowanne zama za ka yi, ko za ka ci tuwo, ko za ka girki shinkafa kawai shi kenan ba. A'a, dan wani za ka ga zai sallah a zaune sai ya haka, Allahu akbar, sai ya zama wani abin tausayi hakan nan. To ba haka ake ba a ramma. Ina fata an fahimta. To saboda haka shi tarabbu ana yin sa ne idan mutum zai sallah a zaune. To yadda ake sallah a zaune shine za ka yi zaman cin tuwo kawai, shine bari a ma gwari-gwari yadda za ka gane, shine ka ainihin wato ya haka, shi ake kira at-tarabbu. Wannan kafar ta dama ka soko ta ƙarƙashin cinyarka ta hagu, an gane? Wannan kafar ta hagu kuma ka soka ta ƙarƙashin ƙwaurinka na me? Na dama. Kaga wannan ta shigo ta ƙarƙashin cinya, wannan kuma ta shigo ta abin nan menene? Yawwa, saman ƙwauri na dama. To haka ake, sai ka ɗora hannayenka kuma akan gwiwoyinka. Ba haka za ka yi ka sake su ko kai haka ba. Ɗora hannayenka haka za ka yi akan abin nan ɗinka. In tahiya ta kama za ka yi tahiya, in ma menene ya kama za ka yi, in kabbara za ka yi, za ka yi kabbara. Wannan ga idan za ka yi sallar ka a zaune, kuma Allah ya sa za ka iya yin sallar a zaune. Ina fata an fahimta. To shine za ka yi ta nuni Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Ku lura, idan mutum zai sallah a zaune, to ruku'unsa kada ya sunkuya da yawa kamar sujuda shi. An gane? Ka gama kira'a, alhamdulillah, kai Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, hayya ala salah, hayya ala falah. Ka gama ta da iqama, Allahu akbar, to sai ka runguma hannunka a ƙirji. Kada sallar ka a zaune ta hana ka runguma hannunka a ƙirji, wannan ba zai hana ba. Ina fata an fahimta. Sai kai kira'a, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, to sai ka ɗaga hannu Allahu akbar, to sai ka dafa gwiwarka, to sai ka sunkuya kaɗan, sannan sai kai sami Allahu liman hamidahu, ka ɗago ko? To za ka tafi sujuda, sai kai Allahu akbar. Yanzu wannan sunkuyawa ta fi ta ɗazu ko? To wannan shine ta sujuda kenan. Ta ruku'u ɗan kaɗan za a sunkuya, ta sujuda kuma da yawa. An gane? Ya zama sunkuyawarka na sujudar ya fi na me? Ya fi na ruku'u.
Wasu suna tambaya suna cewa, malam, idan mutum zai iya sunkuyawa ya sujudar har goshi fa? To wasu malamai suka ce babu laifi, babu laifi ka sunkuya ɗin kai sujudar har ka kai goshinka ƙasa. Wasu kuma suka ce a'a, ka yi shi yadda zaka sunkuya kaɗan. Wasu kuma suka ce ya danganta da yanayin jinyar. Idan har jinyar ta yi tsananin da ba zai iya yiwa ka kai goshinka ƙasa ba, sai ka yi ishara ɗin ba tare da ka kai goshin ƙasa ba. Amma idan ka samu dama za ka iya, to dama zaman ai larura ne ta jawo shi, da haka za ka iya yin sujudar ka har goshi har ƙasa. Jama'a, kun fahimci magana? So wannan dai shine a taƙaice, amma akwai magana dangane da sallah ta marar lafiya, za mu zo kanta mai magana insha Allah. Na'am. A'a, ai mun riga mun gama magana, honorable. Ai mun yi magana tun satin can. Duk abubuwan nan da muka faɗa a yi a sallah, an cire wanda yake larura. Mun yi wannan bayanin. In kana da laruran gadon bayanka, wani yana da matsala na gadon bayansa yana ciwo, wani ya taɓa karewa a ƙafa, wani an taɓe masa aiki, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To duk lokacin da larura ta shigo, to ka zauna gwargwadon yadda za ka iya, kawai shine. Amma in lafiyarka garau, baka da matsala, to ka yi shi yadda aka tsara ɗin nan. Shine bayanin dama mun faɗa wancan satin. An gane ko? Allah ya shiryar da mu. Dawo mana da benci.